Mama Afra, me ya ja miki buɗe wayan mijinki? Ga ki na yanzu kwance a gadon asibiti, ga kuma magunguna bila adadin wanda za ki riƙa shan su akai-akai, wanda sun zama abokan rayuwanki. Hakan kika zaɓan ma kanki? Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a shahararriyar tashar nan tamu mai farin jini na Hausa TV. Sunana Zainab Idris Bamalli. ‘Yan uwana mata, me yake ja muku buɗe wayan mazajenku? Buɗe wayan mazajenku tamfar wani cuta ne wanda ba ta da magani a tattare da ke. Shi kuwa namiji ba abin da ya dame shi. Duk randa aka ce yau ba ki ko kuma wata lalura ya far miki, yana da daman da zai je ya ƙaro wata. Kina ji kina kallo ana ci babu ke. Me ya ja miki? Buɗe waya. Ina ruwanki da wayar shi? Ina ruwanki da wacce yake alaƙa da ita? Ina ruwanki da ko ma wace ce yake waya da ita? Ba matsalanki ba ne. Bai baki abinci ba ne? Bai baki kulawan da ya kamata ba ne? Bai baki wurin kwana ne ba? Ko kuwa sutura ne bai sai miki ba? Ba ko ɗaya. Me ya ja miki? Matsalarki ne? Bakinki ne? Zunubin in ma zunubi ne ke za ki ɗauka? Sai dai an san cewa za ka sa namiji a kan hanya idan yana yin abin da bai dace ba, kamar yadda shi ma namiji zai sa ki a kan hanya idan kina abin da bai dace ba. Na farko dai, buɗe wayan ɗa namiji ko buɗe wayan maigida yana haifar da hawan jini, ulcer, kai har da hawan ruwa yana haifarwa. Daga ƙarshe a ce sai a kwantar sai a tayar. Ina ruwanki da mu'amalarki da wata? Ke ba kina gida ba? Kin riga kin san kanki. Idan har mace ta san kanta ta kuma san wace ce ita a wurin maigidanta, ba abin da ya dame ta da ko ma me zai yi, ko a waje ne ko a gabanta ne, ko da kuwa ballantana kuma a ce a waya. Wayan maigida sirri ne. Baki san meye alaƙar shi da ita ba, baki san wace ce ita ba. Kawai dai kin ga suna magana a waya, ke kuma kin hau kai uwar kishi. To me kishin zai haifar miki? Wannan faɗan da za ki yi da bala'in da za ki yi shi ne babban gap da kika ba shi na ƙarfafa alaƙan shi da ita wannan wacce kike faɗa a kai, wacce bata ma san kina yi ba. Wata ma idan kina yi sai dai ta maishe ki baki san me kike yi ba. Alamu ya nuna cewa kenan kin gaza a wurin maigidanki, ita kuma ta samu hanya mafi sauƙi da za ta mallake shi, hanya mafi sauƙi da za ta iya mallakar shi. Ba ruwanki da wayan mijinki, ya baki abinci, wurin kwana, tufafi, kulawa ya baki, sai kuma ki bar shi shi ma yayi nashi gararin a wayan shi kamar yadda ke ma kike naki gararin a wayanki. Ke za ki buɗe nashi wayar, amma ke ba za ki yadda ya buɗe naki ba. Me yasa? Baki yadda da kanki ba ne? Kina wani abun da bai kamata ba ne? Don Allah mata, ina jawo hankulanmu da mu kiyayi wayar mazajenmu. Saboda buɗe wayar mazajenmu ba komai ba ne sai gadon asibiti. Yana kuma haifar mana da rashin natsuwa da zargi, wanda hakan bai kamata ba a cikin ma'aurata a ce yau miji na zargin matar shi ko kuma mata na zargin mijinta, wanda hakan bai dace ba. Yana haifar mana da illoli da dama. Ke za ki je kina fushi a kan wani abu can wanda shi bai ma san kina yi ba. Hakan da kika yi shi zai hana ya ƙaro miki aure in yayi niyya? Idan fa namiji ya ce zai yi, babu makawa sai ya yi. Idan har kin ga bai yi ba, to Allah ne bai ba shi iko ba ko kuma lokacin yin ne bai yi ba. Ina so ki sa ma ranki cewa idan namiji yana cikin gida naki ne, idan kuma ya fita waje na al'umma ne baki ɗaya, ba ke kaɗai ba. Ki yadda kuma da cewa ba ke kaɗai ce za ki zauna a tare da shi ba.
Kuma sannan ki yadda cewa dole akwai mutuwa, akwai ƙarin aure. Dole ne sai kin yaddar ma kanki cewa tabbas tabbas wannan namijin naki, baban Afra, ba naki ba ne ke kaɗai. Da saura. Ina jawo hankulanmu da mu kiyayi buɗe wayan mazajenmu saboda mu samu zaman lafiya, kwanciyar hankali da biyan buƙata a cikin gidajen aurenmu. Buɗe wayan miji baya haifarwa ga ƴa mace, buɗe wayar miji ga ƴa mace baya haifar mata da ɗa mai ido. Dan kin buɗe wayar shi, kika san me zaki gani? Kin ja mishi bala'i biyu. A kai ki asibiti ya samu lokacin ganawa da ita wannan wanda kika gani. To wa gari ya waya? Ke ko ita? Waye nasara? Kin ga namba a wayan mijinki, kin ɗauka kin bi kin kira. Idan baki ya furta, bai san amsar da za a mayar masa ba. Ina ruwanki da koma wace ce? Matsalar ki ce? Ke za a kanki za ta zauna? Ke za ki ci da ita? Ko ke ne za a ɗaura wa ɗawainiyar kula da ita? Ba matsalar ki ba ne. Shi ɗin dai da ya ɗauko, shi ne ya zama mishi matsala a tare da shi. Ke kan babu ruwanki. Gani nike yi kamar abokiyar zama aka kawo miki. Ko ma menene, don Allah kar da a sake ɗaukan wayar miji a ce za a buɗe don a ga menene ake ciki. Bin diddigi ga miji ba naki ba ne. Bin diddigi ga mata ba naka ba ne. Dukkaninku ba zai haifar muku ɗa mai ido ba, saboda zai haifar muku zargin da ba shi da ƙarshe, kuma hakan bai dace ba, bai kamata ba. Ke dai ki yi abin da ya dace, kai kuma ka yi abin da ya dace a gidanka. Hakan ina ga kamar zai fi. Kuma ke kuma ki tabbatar ki sa wa ranki cewa wayar mijinki ta fi kishiyarki illa a tattare da ki. Idan har kin sa haka, za ki zauna lafiya a gidan aurenki. Idan kuma ba haka ba, kullum an dinga raba ki faɗa da Bebi, Nana, Sadiya, Fati da dai sauran mutane da za ki riƙa ganin nambobinsu a cikin wayarki, wayar mijinki. Wani ma tsokanar ki zai yi domin ya gwada ya kike a tare da shi. Ke kuma an ɗauke ki ba ki da hankali, mahaukaci. Yanzun nan za a yi saving number da sunan mace saboda an san kina bibiyar number. Don Allah don Annabi mata, mu kiyaye wayan mazajenmu. Don Allah mu kiyaye wayan mazajenmu. Wayan mazajenmu ba huruminmu ba ne. Su dai mazajen su ne huruminmu. Domin tallata hajojinku ko ba mu gudunmuwa ko kuma ɗaukan nauyi, za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta: Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Hausa TV. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu duk a cikin shafukan nan namu na sada zumunta na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram har da TikTok. Hausa TV tana faɗakarwa, ilmantarwa kuma gami da nishaɗantarwa. Duk za mu riƙa kawo muku su a wannan kafa tamu mai albarka. Ku kasance da mu a koda yaushe. Ni ce taku har kullum, Zainab Idris Bamalli.